'Yancin kan ƙananan hukumomi. Wannan ba tun yanzu ake ta faman batu akan cewa a ba wa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu ba. Domin ɓangaren zartarwa dama kashi uku ya kasance. Akwai ɓangaren tarayya, akwai gwamnoni, akwai kuma ƙananan hukumomi. Amma kusan za mu iya cewa tun da aka dawo mulkin dimokuraɗiyyar nan tun wuraren shekara ta 2003, gwamnoni tun da suka lasa zuma suka ji garɗin kuɗaɗen ƙananan hukumomi, tun daga wannan lokacin suka ɗauke suka sa su a cikin aljihunsu, sai abin da suke so. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacinsa ya yi wani yunƙuri na ganin cewa kuɗaɗen ƙananan hukumomi yana zuwa kai tsaye cikin asusunsu. Zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma ya yi wannan yunƙurin, har gwamnatin tarayya ta shigar da ƙara gaban kotun ƙoli, inda kotun ƙoli ta yi hukunci, har kuma ta ce ta yi barazanar za a dakatar da bawa ƙananan hukumomi kuɗaɗensu mutuƙar ba a yi zaɓe a wannan ƙananan hukumomi ba. Wannan dalilin ya sa gwamnoni suka yi ta rushing, suka yi ta hanzarin ganin cewa an samar da zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi. A idonsu za mu iya cewa zaɓaɓɓu ne amma naɗaɗɗu kawai. Domin me? Tuwo na mai na ake yi. Wanda gwamna yake so da jam'iyyar take mulki a wannan jihar shine shugaban ƙaramar hukuma, ko jama'a na so ko jama'a ba sa so. To a yanzu ma dai wannan batun ya sake tasowa, inda aka ji shugaban ƙasa Tinubu ya sake jaddada cewa lalle ya zama wajibi gwamnoni su martaba hukuncin kotun ƙoli, a tabbatar cewa kuɗaɗen ƙananan hukumomi yana shiga hannunsu kai tsaye. Wanda ya ce kuma ya yi tsayin daka zai tabbatar wannan abun ya tabbata. Ya ce 'yancin ƙananan hukumomi ba wai a takarda ya kamata kawai ya tsaya ba, ya kamata a gan shi a aikace. Haka kuma shugaba Tinubu ya sake tado da wannan batun na samar da 'yan sandan jihohi, wanda ya tabbatar da ƙasar Amurka cewa zai iya duk abin da zai iya tare da gudunmuwar gwamnoni da kuma jam'iyyarsa ganin cewa an samar da 'yan sanda a jihohi. Shin wannan yunƙuri da shugaba Tinubu yake yi, idan ya kasance akwai wani fata da kuke yi ganin cewa ƙananan hukumomi sun miƙe? Domin mafi yawa ana alaƙanta wannan matsalar tsaron da ake fuskanta da rashin samun ƙananan hukumomi masu 'yancin gashin kansu. Domin me? Wani matsalar da shugaban ƙaramar hukuma zai iya tarewa sai a tunkaro zuwa birni a ce sai gwamna, saboda shugaban ƙaramar hukuma ba shi da abin da zai iya kare wannan matsala. Me kuke ganin ya jawo ma dai gwamnonin suka shaƙe ƙananan hukuma suka hana su motsi? Sannan a gefe guda kuma menene kuke ganin yasa shugaba Tinubu ya matsa lalle lallai tare da sai an yi biyayya ga hukuncin kotun ƙoli, har ya tabbatar cewa lalle lallai sai ƙananan hukumomi sun samu kuɗaɗen su kai tsaye? Mu tattauna da.